Ministan tsaro Yoav Gallant ya ce ƙarfin soja kaɗai ba zai kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke yi da Gaza ba, ya kuma yi kira da a rangwame don a sako waɗanda ake tsare da su. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi kira da a yi rangwame mai raɗaɗi don sako mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ba kowace manufa ce za a iya cimma ta ba ta hanyar soja kaɗai ba, ƙarfi ba shine amsa komai ba, kamar yadda ministan tsaron ya faɗa. Ya ƙara da cewa lokacin da ya dace mu cika aikinmu na dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, za a buƙaci rangwame mai raɗaɗi. Ministan tsaron ya amince cewa yaƙin Gaza da Isra'ila ke ci gaba da yi yana da sarƙaƙƙiya kuma ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙalubalen da take fuskanta. A wannan shekara mun kashe abokan gabanmu kuma mun haifar da sabon yanayin tsaro a tare da mu, amma asarar da ake yi ta yi yawa, kamar yadda ministan ya bayyana. Na mai cewa Isra'ila ta samu nasarar da ba taɓa gani ba a kowane lokaci. A kudanci, ƙungiyar Hamas ba ta yi aiki a matsayin rundunar soji ba. A arewacin ƙasar, ƙungiyar Hezbollah na ci gaba da fama da hare-hare iri-iri tare da rugurgujewar tsarin shugabancinta. An lalata mafi yawan makamanta masu linzami, an kuma kora dakarun daga kan iyaka. Kalaman Gallant sun zo ne a daidai lokacin da masu shiga tsakanin Isra'ila ke shirin komawa tattaunawa a Qatar domin duba yiwuwar ƙulla yarjejeniyar musayar fursunoni da Hamas. Isra'ila ta yi kiyasin cewa har yanzu akwai fursunoni 101 da ƙungiyar Hamas ke riƙe da su a Gaza, waɗanda ake kyautata ta Isra'ila ta kashe wasu daga cikin sakamakon hare-haren wuce gona da iri da ta yi a yankin. Yunkurin shiga tsakani da Qatar da Masar da Amurka suka jagoranta na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas ta ci tura sakamakon kin amincewar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a kawo ƙarshen yaƙin. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a Gaza duk da wani yunkurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya buƙaci a tsagaita wuta cikin gaggawa. Kusan mutane 43,000 ne aka kashe tun fara yaƙin, akasarin mata da yara, yayin da wasu sama da mutum 100,000 suka jikkata, a cewar hukumomin lafiya na yankin. Hare-haren na Isra'ila sun raba kusan ɗaukacin al'ummar yankin da gidajensu a daidai lokacin da aka ci gaba da killace yankin, abin da ke haifar da mummunan ƙarancin abinci da tsabtataccen ruwan sha da magunguna. Har ila yau, Isra'ila na fuskantar shari'ar kisan kiyashi a kotun ƙasa da ƙasa kan abin da ake aikatawa a Gaza. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta a kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falasɗinawa. Al-Sisi na magana ne da 'yan jaridu Alkahira, babban birnin Masar, yayin da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Firaministan Qatar suka haɗu a babban birnin Qatar domin shirya sabuwar tattaunawar da za a yi a tsagaita wuta da yarjejeniyar sakin Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su. Shugaban na Masar ya ce bisa shawarar da aka gabatar za a kuma kan cikakkiyar tattaunawa ta tabbatar da dakatar da buɗe wuta ta dindindin cikin kwanaki 10 ta cimma tsagaita wuta ko kuma yarjejeniya ta tsagaita wuta a faɗan. Na farko, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce sakin waɗanda aka yi garkuwa da su zai buƙaci sadaukarwa ko sassautawa mai ciwon gaske. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ko da yake ba yaƙi ne a gaban ƙasarsa ba, amma za ta mayar da martani daidai da daidai kan har-haren da Isra'ila ta kai musu. Iran ta yi kiran gaggawa taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun harin wanda Isra'ila ta kai a matsayin martanin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai mata a farkon watan da muke ciki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce har-haren na ranar Asabar sun fada inda aka buƙace su, wato kamar yadda masana'antar ƙera makamai masu linzami ta ƙasar ta fitar. Dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Yanzu haka an ceto kimanin mutum biyar bayan rushewar gini a Abuja, wanda rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tabbatar da rushewar wani gini a unguwar Sabon Luge a Abuja, babban birnin ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da rushewar wani gini a unguwar Sabon Luge a Abuja, babban birnin ƙasar. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa binciken da ta gudanar na wucin gadi ya nuna cewa a baya hukumar gudanarwa ta birnin tarayya ta taɓa rushe ginin sakamakon an gina shi a wurin ba daidai ba. Sai dai ta bayyana cewa bayan haka 'yan jari bola waɗanda ke neman ƙarafa sun ƙara lalata ginin, wanda hakan ya ja ya ƙara rushewa. 'Yan sandan sun bayyana cewa babu wanda ya rasa ransa, haka kuma akwai mutum biyar waɗanda baragwazon ginin suka danne. 'Yan sandan sun bayyana cewa babu wanda ya rasa ransa, haka kuma akwai mutum biyar waɗanda baragurzin ginin suka danne, sai dai kaya yanzu sun ceto su. Ana yawan samun matsalar rushewar gini a Najeriya, musamman Abuja, babban birnin ƙasar. Kwa kwanakin Baya sai da wani gini mai hawa biyu ya rufto a unguwar Kubwa da ke Abuja. Haka kuma a kwanakin baya-bayan nan mutane da dama sun makale bayan wani ginin otal mai hawa huɗu ya rushe a unguwar Garki da ke Abuja. Ƙwararru suna yawan cewa manyan matsalolin da ke jawo rushewar gini sun haɗa da amfani da kayan gini marasa inganci da rashin aiki mai kyau da rashin tuntuɓar ƙwararru a harkar gini da rashin bin ƙa'idojin gini da rashin saka tubali mai kyau da dai sauransu. Zaben shugaban ƙasar Amurka wanda zai gudana a ranar 5 ga watan Nuwamba na nuna alamun kankankan a tsakanin 'yan takarkarin guda biyu. Ana maganin kusan shine wanda zai fi kasancewa kankankan a tarihin ƙasar. Kusan 'yan ƙasar Amurka da suke wuce shekaru 18 da haihuwa miliyan 3 ko dai suke zaune dindindin ko kuma suke zaune zaman wucin gadi a waje suka cancanci kaɗa ƙuri'a, kamar yadda hukumomin ƙasar suka yi kiyasi. Waɗannan Amurkawan sun kama daga sojoji da jami'an diplomasiya da iyalansu da 'yanci rani da ɗalibai. Daga cikinsu akwai Katie Benson, wadda tun tana shekara 12 da ke shirya yadda za ta yi zaɓen. A zaɓen shekara ta 2016 ita ma dai mahaifiyarta sun kwanta bacci da fatan su tashi da safe su ji Hillary Clinton ta zama mace ta farko da za ta zama shugaban ƙasar Amurka. Ta ce abin da ya zunzuma ta da ta tashi da safe ta ji cewa burin Hillary Clinton bai tabbata ba, kuma Mr. Trump ya yi nasara a zaɓen da ya kasance mafi takaddama da sarƙaƙiya a tarihin Amurka. Ta ce wannan zaɓe ya sa ta farka akan siyasa Amurka, ya sa har kullum take so a ce wata rana ta zo da za ta taka muhimmiyar rawa a zaɓen, kamar yadda ɗalibai wadda ke karatu a jami'ar Cambridge a Birtaniya ta bayyana. An haifi Mrs. Benson a Birtaniya, amma kuma tana da fasfon Amurka, wadda a yanzu take da shekaru 20. Ta taɓa yin zaɓe a karon a zaɓen shugaban ƙasa na Amurka ta hanyar aikawa da ƙuri'arta ta wasiƙa a ƙarshe-ƙarshen watan Satumba. Ta ce, "Ina jin wani nauyi ne da ya rataya a wuyana na yi zaɓen ba domin kaina ba kawai, domin samun Amurka makoma ta gari." Dangin mahaifiyarta da take ziyara akai-akai suna zaune ne a jihar Wisconsin, wadda ta kasance ɗaya daga cikin jihohi bakwai da za su tantance wanda zai ci zaɓen. Jihohin ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, inda suka hada da Arizona da Georgia da Michigan da Nevada da North Carolina da kuma Pennsylvania. Amurkawa da ke waje suna kaɗa ƙuri'arsu ne ta jihohin da suka fito ko danginsu suka yi rigista ta ƙarshe. Saboda haka Mr. Benson a yanzu ƙuri'arta za ta kasance ne a Wisconsin. A tsarin zaɓen Amurka mai sarƙaƙiya, shugaban ƙasa baya samun nasara da mafi yawan ƙuri'un jama'a sai ta hanyar yawan jihohin da ya ci. Ana zartar da wanda ya ci zaɓen ne ta hanyar wakilan jihohin, inda kowace jiha take da yawan wakilai daidai da yawan jama'arta. Kowace jiha, ɗan takarar da ya fi yawan ƙuri'u daga jama'a ya samu dukkanin ƙuri'un wakilan jihar. Ɗan takarar da ya samu 270 ko fiye da haka daga cikin jimillar wakilai 538 ne zai zama shugaban ƙasar.